Bismillah, assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau, wanda yau muna ranar Alhamis ko yau Alhamis daren Juma'a kenan. Muna 16 yau ko 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da ainihin shidda ne ko biyar, biyar ko biyar ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. A dan ci gaba da tafsirin mana Alkur'ani mai girma, wanda muna nan cikin Suratul Baqara. A jiya kuma mun tsaya ƙarshen aya ta 176, haka ne ko? Faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala: zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Yau kuma za mu tashi aya ta 177, haka ne ko? A alarma yau bai zo ba. Za mu tashi aya ta 177, faɗar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Allah ya ce: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. ليس البر ba wai tarin aikin alkhairi ba ne ba kadai, ko kuma batilin aikin alkhairi ba ne kadai, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, ku kalli da fuskokinku mabuɗar rana ko mafaɗar rana, ba wannan kaɗai ba ne ayyukan alkhairi. Walakin albirra, sai dai til ko tarin ayyuka na alkhairi, man amana billahi, yana tabbata ne ga wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira, wal mala'ikati, kuma yi imani da mala'iku, wal kitabi, kuma yi imani da littattafai, wan nabiyyin, kuma yi imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauki dukiya ya ba da akan yana tsananin son wannan dukiyar. Wa zai baiwa? Sai ya ce zawil qurba, dangin shi na kusa, wal yatama, da marayu, wal masakin, da mabukata, wa ibn sabil, da kuma matafi, wasa'ilina, da kuma masu roƙo, wa fir riqabi, kuma wajen ‘yantar da bayi, wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya bayar da zakka, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma masu cika alƙawullan su ne idan sun yi alƙawulla, wasabirina fil ba'sa'i, kuma masu haƙuri ne a lokacin da ake cikin tsananin talauci, wadarra, kuma masu haƙuri ne a lokacin da ake cikin cuta, wa hinal ba'as, kuma da lokutan yaki. Ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne waɗanda suka yi gaskiya, wa ula'ika humul muttaqun, kuma waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. A wannan aya malamai suka ce tana da alaƙa da ayoyin da suka gabata a baya, faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kaga mun yi tafsiri a shekaru 2 da suka wuce kan wagga aya, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ganin kyakkyaftawa idanunka a sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyakkyafta idanu a sama dan ya ga cewa ko Jibril ya zo da wahayi. Wani wahayi? Wahayin da za a fuskantar da shi alƙibla.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin shi da Yahudu alƙiblar su guda, su kalli Baitul Maqdis, ya kalli Baitul Maqdis, kamar abin za su ga cewa kamar an yi wani gamin gambiza. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fata Allah ya canza mai alƙibla. To shine lokaci zuwa lokaci Annabi sai ya daga kan ya sama ya ga ko ya ga Jibril ya sauko. Shine kannara taqalluba wajhika fis sama. Sai Allah ya ce falan walliyannaka qiblatan tardaha. Za mu fuskantar da kai da wata alƙibla wadda za ka yarda da ita, za ka yi farin ciki da ita. Fa walli wajhaka shatr al-masjidi al-haram. Yanzu ka kalli ainihin ɗaki na ka kalli yanki na masallaci wanda yake ainihin mai alfarma, shine masallacin ɗakin Ka'aba. To wagga aya a nan an canza alƙibla, kuma su Yahudu suna alfahari da haka, su da al'umman musulmi alƙiblar su guda, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nema a canza mashi alƙibla. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya canza alƙibla. Sai ana Allah subhanahu wata'ala ya nuna mamu cewa kan mu yi tunanin cewa wai fuskantar mabuɗar rana ko mafaɗar rana, ko mu da ke nan wurin mu ce mutum ya kalli gabas shine kaɗai tarin aikin alkhairi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a tarin aikin alkhairi ya yi haka. Kenan ba wai mutum ya yi sallah ba kaɗai ne aikin alkhairi. A wannan sallah in kai haƙƙi ne na Allah ka ba da shi, amma akwai sauran haƙoƙin na Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma akwai sauran haƙoƙin na ainihin bayi wanda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana. Malam Hamza, sai ka sake karanta mana aya ta 177.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Kamar yadda na yi bayani cewa wannan aya idan muka kalli zahirinta, Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mamu cewa ba wai mai da gaba gabas ba kaɗai a yi sallah shine tilan aikin alkhairi. A aikin alkhairi ne abu ne mai faɗi, kuma aikin alkhairi ya kasa kai gida biyu. Akwai aikin alkhairi ta hanyar ka kyautata alaƙa tsakaninka da mahaliccinka Allah. Akwai aikin alkhairi ta hanyar ka kyautata alaƙa tsakaninka da ainihin bil adam, ko kuma ka ce tsakaninka da halittun Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa za mu ga mu duba Annabi Isma'il da Allah yake cewa wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati. Yana umurta iyalin ya da sallah, yana umurta iyalin shi da zakka. Kaga nan wa kana ya'muru ahlahu bis salati, kaga bai takaita tsoron Allah ba ko aiki alkhairi kadai a kalli ainihin alƙibla ayi sallah. Kaga sai da ya umarci ƴaƴan ya da zakka. Anan malamai suka ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati, wa kana ya'muru ahlahu bis salati, nan an kawo sallah dan ta wakilci dukkan haƙoƙin Allah da ke da kwai a kansu. Waz zakati, an kawo zakka domin ta wakilci dukkan haƙoƙin bayan Allah da ke a kansu. Wanda kuma waɗanga abubuwan guda biyu suna da muhimmanci. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab yake cewa la taghurrani salatu mri'in wala sawmu, man sha'a sama wa man sha'a salla, la dina liman la amanata lahu. Umar yake cewa ni dan mutum na yawan sallah yana yawan azumi, wannan ba zai ruɗe ni ba in ce mutumin ƙwarai ne shi. Umar ya ce ni wannan bai sa ni in ce mutumin ƙwarai ne.
Ya ce man sha'a sama, man sha'a sallah. Wanda ya ga dama ya yi sallah, wanda ya ga dama oho, wanda ya ga dama ya yi azumi, wanda ya ga dama oho. Ya ce ni dai abu guda na sani, la dina liman la amanata lahu, duk wanda bai da addini bai da amana. Ka ganin sallah da azumi haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Amana kuma nan da Umar yake zance, amana tsakaninmu da mutanenmu, tsakaninmu da ainihin, kamar yadda yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. To kaga nan me yake nuna maka? Addinin musulunci ya ƙunshi abu guda biyu, haƙƙin Allah da haƙƙin bayan Allah. Kuma haƙƙin Allah kaɗai ba zai sa ka tsira ba a gobe kiyama in ka salwantar da haƙƙin ɗaya ɓangaren. Ka duba ayar da malamai ke matakin ayatul huquqil ashara, aya mai haƙoƙi ɗaya ɗaya har guda 10. A haƙƙin nan guda 10, kamar yadda nan kaɗan Allah ya kawo mu kaɗan daga cikinsu, in mun zo tafsirin ayar da za mu ishara kansu. A haƙoƙin nan guda 10, haƙƙi guda ɗaya ne na Allah, duk haƙƙi ƙwaya tara duka haƙƙin Allah ne, ai haƙƙin bayi ne. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ɗaya, wa bil walidayni ihsana, biyu, wa bizil qurba, uku, wal yatama, huɗu, wal masakin, biyar, wal jari dhil qurba, shida, wal jari junubi, bakwai, was sahibi bil janbi, takwas, wa ibn sabil, tara, wa ma malakat aymanukum, 10, inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Idan muka duba a waɗanda haƙoƙin guda 10, haƙƙi guda ɗaya ne kaɗai na Allah, wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kar ku haɗa shi da kowa. Amma sauran haƙoƙin guda tara duka haƙƙin bayi ne, kuma sai aka fara da wanda ya yi girman haƙƙi ko kuma wanda ya yi girman haƙƙi akan musu ne iyaye, shi ne wa bil walidaini ihsana. To wannan me yake nunawa? Yana nuna mana cewa ashe tilan alkhairi ko kuma tilan ayyuka na alkhairi a musulunci ba wai shine haƙƙin Allah kaɗai ba, a har da haƙƙin bayi. Lokacin da na kalli gabas, ko in ce lokacin da na kalli alƙibla, dan ta iya wani yankin su ba gabas suke kallo ba, lokacin da na kalli alƙibla na yi sallah, yanzu me na sauƙi? Haƙƙin bayan Allah, ibn afwan, haƙƙin Allah. Lokacin da ka yi sallah, daga cikin ƴan uwanka musulmi ba wanda ya mori da sallarka. Lokacin da ka yi azumi, daga cikin ƴan uwanka musulmi ba wanda ya mori da azumanka. Yanzu inda matsalar take, mutuncin wani da dukiyar wani. Kuma nan ne da yawa daga cikin mu muke faɗuwa, nan ne duk muke sakaci. Abu mai sauƙi ne mutum ya zo ya yi sallah, abu mai sauƙi ne ya zo ya yi tarawih, abu mai sauƙi ne ya azumi ya sauke maka sattin, amma damƙa mai amana kaga iko Allah. Kana baya amana, farko abin da za a tunkara ka da shi an samu akasi, an samu akasi. Farko abin da ka ce ya zance nan, sai ce ai an samu akasi. Ka san wa mata sha'una illa an yasha Allah. Da ka ji ka ba mutum ajiya ya fara kawo ma ayoyi, kayi mu wallahi ya tashi da kai, sai dai kawai kai haƙuri. Duk imanin shi da kaji ya fara, ai ka san shi da ma Allah ya kaddara komi, ka san inna Allah ta'ala huwa Razzaq, to ka san arrizqu din. To shine matsala. Kuma wallahi yanzu mu'amala mu duka sakaci gare mu, galibin mu baka ganin mu da sakaci wajen ibada, amma mu'amalar mu wa junan mu sai kaga dukkan wani kusan yanzu rayuwar mu kana jin tsoron ka yi mu'amala da ni dan kar in cuce ka, ni ma ina jin tsoron in yi mu'amala da kai dan kar ka cuce ni. Haka muke rayuwa. Kusan yanzu rayuwar ta zamanto sai dai ka sama kanka wata ƙa'ida, ya zamanto kullum kai ake cuta ba kai ke cuta ba. Amma rayuwa yanzu kusan rayuwar kai ka ce haka Allah subhanahu wataala ya dora mu akai. To shine nan kaga Ubangiji yake nuna cewa wai ba kawai ka mai da gaba gabas kai sallah ba shine tsoron Allah, kuma shine aikin alkhairi. A sai Allah ya zano kaɗan daga cikin ayyuka na alkhairi, kamar yadda kaɗan kaɗan ayar za ta ainihin nuna mamu. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ubangiji subhanahu wataala ya nuna ba tunan aikin alkhairi ba shine kawai ka mai da gaba gabas kai sallah, ko waɗanda ke kallon mabuɗar rana su kalla, waɗanda kuma alƙibla su mafaɗar rana su, ba shine aikin alkhairi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya nuna a aikin alkhairi wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan alkhairi, ko ka ce wani ɓangare ne na aikin alkhairi ka kalli gabas ka yi sallah. Amma akwai imani, wannan ma wani ɓangare ne daga cikin ainihin aikin alkhairi. Sannan kuma tarin aikin alkhairi shine biyayya da Allah, da yi ma Allah da'a, da nisanta abin da Allah ya ce a nisanta, da aikata abin da Allah ya ce, shine wannan ainihin tarin alkhairi. Kamar yadda Allah yake ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai. Musa Allah ba mu sanya alƙibla da kake akan ta inda kake kallo kana sallah. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, wadda kake akan ta, illa face ne la'alama dan mu san man yattabi'ur rasula, waye ke bin manzon Allah da gaske, wa ke ba annabi biyayya da da'a, mimman yanqalibu ala aqibai, kuma waye zai juya ya koma inda ya hito. Kaga da sai Allah ya nuna aikin da'a da ayyuka na alkhairi ba shine kadai ba wai mutum ya kalli gabas, ya kalli gabas ya yi sallah. Kusan zaka ga galibi al'adar shi ɗan Nijar addinin ya kawai ya yi sallah, kuma yana sallah ya cuce ka. Kuma in ya zo masallacin ma, ya zo shiga masallaci ya ga takalmi masu kyau ana ruku'u, kuma ya jawo baya ɗauke ma takalmi ya yi gaba. Shi gani yake kawai zalika mablaghun min al-ilm, wannan shine addini a wajen shi. To kaga wannan ba shine ainihin addini ba, kamar yadda aya za ta nuna mana. Laysa albirra, malamai suka ce albirru shine alkhairul kasir, alkhairi mai yawa. Wasu suka ce a'a, albirru shine jima'ul khair, abin da ya tattaro alkhairai baki ɗaya, wannan shine ainihin albirru. Shi yasa suka ce albirru daga asi'a ne, si'a shine yalwa. To kenan kaga aikin alkhairi yana da faɗi kenan. In dai ya zamanto albirru daga asi'a ne, wanda asi'atu shine yalwa, to in ya zamanto yalwa ne kenan kaga sai ya zamanto laysal birra ba wai aikin alkhairi mai yalwa ɗin nan ba mai faɗi shine za ku taƙaice kawai a kalli gabas ayi sallah. A wannan ɓangare ne daga cikin albirru, kuma ɓangare ne daga cikin ayyuka ainihin na alkhairi. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala ainihin yake nihi a nan wurin. A wasu malaman suka ce laisal bir, ma'ana yawan alkhairi da yawan albarka ba shine kawai mutum ya juya gaba ya kalli gabas ba ya yi sallah, kuma bayan ya gama ya zo ya cuci wanda ya ga dama. A shi yasa Abdullahi ibn Abbas yake cewa laisal birra an tusallu wa la ta'malu ghayra zalika. Wai ba tarin aiki alkhairi ba ne kawai ka zo ka mai da gaba ka yi sallah, da ka gama sallah shikenan kuma babu wani aiki da za ka yi. A'a, tarin aiki alkhairi ya huce haka. Sallah ba ita ce ibada ba. A sallah wani ɓangare ne cikin ibada, ɓangare ne na ibada. Inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati, kaga ɗin nan bangarori ne na ibada. Wanda meye kalmar ibada? Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Ibada ismun wani suna ne, jami'un wanda ya tattaro abubuwa masu yawa. Me ya tattaro? Likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, duk abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda a aikata shi sunan shi ibada. Min al-aqwal, na maganganu ne, wal af'al, ko na ayyuka ne na gabbai, al-zahira waɗanda suke na bayyane, ko al-batina na ɓoye, duka wannan sunan shi ibada. Kaga idan ka ɗauki wannan, kaga sai ya ga ashe laysal birru kawai an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq, ba wai tsoron Allah ba ne kawai mutum ya juya ya yi sallah yana hitowa daga masallaci ya cuci wanda ya ga dama, ya zalunci wanda ya ga dama, ya ma wanda ya ga dama kage. A'a, wannan ke nuna ma ibada ta yi, sallar ta yi ba ta yi ba. Da sallar tashi ta yi, da duk waɗannan abubuwan duk da ya bar su, domin ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Laysa birra an tuwallu wujuhakum. Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda muka ce, ya ce ba wai tarin alkhairi ba kawai ku juya ku kalli mabuɗar rana ko mafaɗar rana, inda waɗanda alƙiblar take mafaɗar rana ce, ku yi sallah, amma kuma ba ku wani aiki bayan sallah. Duk inda yake ai albirru kalma ce mai faɗi. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Dan uwanka kaɗai ka haɗu ka mai mulmushi yana daga cikin albir, tarin aikin alkhairi. Wani ma tuƙi ba daidai ba, ya juye maka da kuwa, kai sai ka yi dariya, yana daga cikin ɗakin alkhairi. Wani ya zo ya tashi in ya hana ma, kai in ka tashi ka bashi, yana daga cikin ayyukan alkhairi. In ya tashi ya ma kage, kai kuma in ka zo ka zauna ka ce duk duniya ma ba mutumin ƙwarai sai shi. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan fa idha allati bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah ya ce mummuna da kyakkyawa ba su zama ɗaya. To.
Kai idan mutum ya muna nama, Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, bai ce idfa bil hasana ba. Ka tunkuɗe waccan mummunar taya da kyakkyawa, sai ce da mafi kyau. In dai mutum yana ma kai ka yabe shi, ya ce fa idan lazi bainaka wa bainahu adawa, za ka mutumin da tsakaninka da shi kiyayya da gaba, kullum in ka zauna habaice habaice yake ma da ƴan ƙananan maganganu, in ka tashi ya taɗa mun kwankwatsa kwalabe kanka. In dai kai haka, Allah ya ce za ka ga ya zame ma masoyi. Sai ce amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba kowa ke iya haka ba sai mai dogon haƙuri. Mutum ya zage ka, kai ka yabe shi. Kuma ma yulqaha illa zu hazzin azim, sai mai babban rabo a wajen Allah. Kaga wannan yana daga cikin albir. To shine na Abdullahi ibn Abbas yake cewa wai albirru ba shine kawai mu yi sallah ba amma babu sauran ayyuka alkhairi, ya ce ba shine albirru ba. Mujahid ya ce laysa albir ya'ni as-sujud, wai aikin da'a ko tulin aikin alkhairi ba shine kawai ka kai goshinka kasa ba, ya ce a walakin albirra ma thabata fil qalbi min ta'ati Allah. Tulin aikin alkhairi shine abin da ya kwankwasa zuciya na da'a da biyayya ga Allah. Sai ka duba ka ga zuciyarka me yake cikin ta, me ke shaƙe da ita. Yanzu ga munan wajen karatu, zuciyarka me take raɗa maka cewa in ka tashi daga nan me za ka yi? Ko kuma a'a, yanzu muna watan Ramadana, zuciyarka me take raɗa maka ke cewa bayan Ramadana za ka tada tuba ko ba za ka tada tuba ba? Ai ka san yanzu dan matasa sai ka ji yana ta yi sa'ada ana cikin azumi. Sai ka ganye da imani cikin unguwa yana yawo da wata tsohuwar dogon riga ta kamar da aka ba alƙawarin gafara. Duk yayi imani, duk wannan fantakilata ɗin da wani ɗan sabli gaye duk babu shi. Za ka ganye da doguwar riga masha Allah, har da hulla ka amshi ka cika kwakwa, kuma da tabzin shi yana yi a cikin unguwa. In ma yarinya ta mai magana sai ya ce ke bari muna wani cikin imani muke kenan, in azumi ya huce cikin munahinci kuke. To wannan shine Ibnu abin nan Mujahid yake cewa albirru da nan da Allah yake cewa laysa albirra, shi albirru shine abin da ya kwankwasa zuciya na imani da tsoron Allah, shine albirru. A Dhahak yake cewa albirru wattaqwa an tu'addu alfara'id ala wajhiha. Tunan aiki alkhairi, duk abin da Allah ya dora maka na farilla, na wajibi, na tilas, wajibin da wani ba iya ɗauke maka, fardu aini ɗinka, ka gabatar da shi kamar yadda Allah ya ce a gabatar, shine ainihin albir. To kaga wannan duka maganganu ne waɗanda ashe a dawo abu guda suke nunawa, cewa ashe aikin alkhairi ba wani abu ba ne wanda yake guda ɗaya, ayyuka alkhairi suna da yawa. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, sai suka ga wani matashi ya wuce, kyakkyawan matashi, ga ƙarfi, ga dirin halitta mai kyau, ga kazar-kazar. Sai sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma a ce wanga matashin ya sa wanga ƙarhin na da kazar-kazar ɗin gana wajen jihadi, wajen ɗaukaka addinin musulunci, ya je yaki. Sai manzo Allah ya ce wa ma min sabilin illa man qutil, kuna nihin babu wani aiki alkhairi hanyar Allah sai mutumin da ya je wajen yaki aka kashe shi? Manzo Allah ya ce ai tilin ayyuka alkhairi suna da yawa, kamar yadda nan Allah ya kawo albir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'a ala walidayhi fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya ta je ya nemo abinci dan ya zo ya kawo ma iyayen ya su ci, to ya hau hanyar jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Wa man sa'a ala iyalihi fa huwa fi sabilillah. Kuma wanda ya tashi ya zai buɗo mai iyalin ya halale su, kai ya kawo masa haramu, to shi ma wannan hitar da yake je ya dako, ya je ya kwadago, ya je ya kaza, shi ma ya hau hanyar fi sabilillah. Mai maula dai ne bai hau fi sabilillah, fa huwa fi sabili maula. Dan mai maula ba cikin fi sabilillah tsakani da Allah. Wa man sa'a ala nafsihi yuridu an yu'iffaha fa huwa fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tashi ya je yana nemo halaliya dan ya kare ma kan ya mutunci, kai ya je ya kaskantar da kanshi ya yi bara da maula, ya tashi ya nemo ma kan ya halaliya, annabi ya ce yana fi sabilillah. Sai ya ce wa man sa'a mukasiran fa huwa fi sabilit taghut. Amma wanda ya je neman kuɗi dan ya tara, to shi wannan ya hau hanyar taghut. A wata ruwaya ya ce fa huwa fi sabilish shaytan, shi ya hau hanyar shaytan. To mahallin shari gaba hadisin ta farko ta za mu magana ba ta biyin ba, ta biyin mu barta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna ashe albirru, ayyuka na alkhairi da ayyuka na Jihadi ba abu ba ne guda ɗaya, ba hanya bace guda ɗaya, kamar yadda nan aya take nuna mana. Al-Imam Ibn Kasir da ya zo wajen waga aya sai yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala lokacin da ya umarci mummunai a karan fara su kalli Baitul Maqdis suna sallah. To a Yahudawa, su mutanen Makka ba su so ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar alƙibla sai ya tai wata alƙibla. Su kuma Yahudu sai suke ganin cewa ab inda ma ya dawo alƙibla zai ma dawo kenan, kamar suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba addinin su. To daga baya sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya fuskantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis, aka ce ya kalli Ka'aba. To wannan shakka ala nufusi ta'ifatin min ahli alkitabi wal muslimin ko wa ba'd al muslimin. Wannan ya sa da yawa daga cikin ahli alkitab sun ji ba daɗi, kuma da yawa daga cikin musulmai su ma sun ji ba daɗi. Su ahli alkitab suna ga ya za a bar alƙiblar su, inda ya bar alƙiblar mu ba ruwan mu da shi. To kuma dole Annabi ya bar alƙibla ne ma Allah, shi yasa ya ce qad nara taqalluba wajhika fi samai falan walliyannaka qiblatan tarda, domin shi manzo Allah ya karanta da mu cewa khaliful yahuda, ku saba ma Yahudawa. To kuma an umarce mu saba musu, kuma mun zo mun hada alƙibla guda da su. Kaga dole ya zamanto tawari, kowa a ga lakum dinukum waliya din. To wannan abin ya damu da yawa daga cikin ainihin su. To ya ce sannan sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da dalilin da yasa ya fuskantar da alƙibla daga Baitul Maqdis a kalli ɗakin Ka'aba, ba don komi ba, dan Allah subhanahu wata'ala ya ga suwa yake ma Allah biyayya, suwa za su saba ma Allah, suwaye daga an ce a juyo a kalla za su juyo su kalla. Kuma kawai ana sabkarwa suka saki. Shi yasa ya ce wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'ur rasul, musamman zai ma Annabi biyayya. Shi yasa zaka ga akwai mutanen da lokacin da aka sabkar da cewa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, da yawa daga cikin sahabbai wasu suna can unguwanninsu, wasu gefen Madina suna sallah. Ana zuwa wani sahabi ya zo iske suna sallah, ya ce ala, ku saurara, an canza alƙibla. Ana faɗa masa suna cikin sallar nan. Kaga da ya ce illa li na'lama man yattabi'ur rasula, wa ke bin Annabi da gaske. Ana faɗa masa da ce to ai mu ba mu san an canza mu ba, bari mu yi da sallah. A'a, daga nan wurin kawai liman ya juya, ma mu suka juya, aka yi da sallah ana kallon shatr al-masjid al-haram. Kaga wannan dama dan shi Allah ya ga suwa yake biyayya, suwaye za su saba. Kaga wannan wa za su biyayya? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa za su saba? Munafikai. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan dan Allah ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan ainihin abubuwa. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa kallon mabuɗar rana ko mafaɗar rana da Allah ya ce ba shi kaɗai ba ne tsoron Allah, haka ne kawai da Allah ya ce a kalla ɗin dan Allah ya jarraba zakatan mummunai ne ya gani, a ga cewa waye zai ma Allah biyayya, waye zai saba ma Allah, waye zai ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, waye zai, kamar yadda Allah ya faɗa game da dukiyoyin hadaya da layya, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ya ce dabbobin da kuke yanka na layya ko na hadaya, ba ruwan Allah da nama, kuma haka ba ruwan Allah da jinin. Yanaluhu taqwa minkum, dan me ka yanka din shine Allah yake kallo miki da kai a cikin zuciya lokacin da ka yanka. To haka a kalli mabuɗar rana ko mafaɗar rana, shi abin da Allah yake so, kamar yadda Mujahid ya faɗa, miye wanda sabata fil qalbi min al iman, miye ya tsaya a zuciyar bawa na imani. Dan mutum ya zo ya mai da gaba gabas ya yi sallah, amma yana hita ya zama azzalimi, yana hita baya da mu'amala. Kaga mai da gaba gabas din bata mai amfani ba, da ta mai amfani da wannan duk zaluncin da ta'addancin duk da ya nisance shi. Shine abin da ainihin al-Imam Ibn Kasir ya faɗa. Yace da Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, aka kawo gabas da yamma, mabuɗar rana da mafaɗar rana. Ba wai ana nihin waɗanda kaɗai ba, dan ana iya aje a samu wani wurin wanda su kuma ba qibala al-mashriq wal maghrib ba ne suke kallo. In ka je wani wurin kuma sai ka ga su wata jiha ce suke kallo. Suka ce amma nan wurin ana nihin kullul jihad, dukkan kusurwoyin guda huɗu da muke da su, su ake ni. Amma me yasa aka kawo al-mashriq da al-maghrib? Suka ce li annaha aksaru zikran, an yi yawan ambaton su in za a magana. Sai ka ji mutum ya ce na tun Tun daga mabuɗar rana har mafaɗar rana. Ba zai ce ba a sai ka ji an yi ambata mabuɗar rana da mafaɗar rana, almashriqu wal maghribu. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan, ba wai dan a nuna wannan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, an ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi saboda ishara ga Yahudu da kuma ishara ga ainihin Kirista. Suka ce da aka ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, suka ce a nan wurin domin su ainihin Yahudu suke da al-mashriqu, Nasara suke da al-maghrib. To nan an kawo laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala, kamar ana fuskantar da magana zuwa ga Yahudu, cewa ku Yahudawa ba wai tarin alkhairi ba ne kawai ku juya ku kalli mabuɗar rana. Kuma Kirista ba wai tarin alkhairi ba ne kawai ku juya ku kalli mafaɗar rana. Domin mu musulmi an riga an san ba wannan kaɗai ba ne tarin alkhairi a wajen mu, abin yahi wannan. Haka da yawa daga cikin malamai suka ainihin faɗa. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Kenan a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna maka ga inda zaka kallo kai sallah, shine ka kalli ina ne ɗakin Allah yake, fa wallu wujuhakum shatra, ka kalli ina ne ɗakin Ka'aba yake. To a nan mutum yana iya samu kanya cikin al'ajiz ya kasa. Mutum yana son yayi sallah amma ba ya iya fuskanci alƙibla. Suka ce kallazi fi ta'ira, a yanzu kamar mutumin da ke cikin jirgin sama ko mutumin da ke cikin jirgin ruwa. Kai ne ka shiga jirgi za ka tahiya daga Kano, ka tashi za ka tahiya Saudiya, kuma jirgi destination abin nan Jidda ko Madina. To kuma kuna tashi sai lokacin sallah yayi, ya za ka yi? Sai kake son ka yi sallah a cikin jirgi, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tilasta maka ka kalli ina? Alƙibla. To kai kuma baka san ina take ba, kuma ba zuwa za kai ka ce ma mai tuƙin jirgi ba, da Allah ina ne alƙiblan nan take, da Allah a gwada mana alƙibla. To ka ga nawar an samu yanayi na kasawa, ka al'ajiz, ba ka iya ka san ina ne alƙibla take, nan ne ko ina ko ina. To a irin wannan wurin malamai suka ce ba sai ka ba kanka wahala ba, ka yi wannan a lokacin kawai, fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah, sai kai sallaka haka yi. Kaga wannan baka da matsala. Ko kuma ana cikin yaki, me yake cewa? Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta. To kana cikin, ana cikin yaki, kaga akwai salatul khawf, sallar tsoro. To bai wa a ce ana cikin yaƙi ana wannan abin, kai kana neman ina alƙibla take, Allahu akbar, kuma sannan kaga naura in ka tsaya neman alƙibla to za a kwantar da kai alƙibla. To kaga nan wurin ma ajizi ne wannan, shi ma yana daga cikin fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Haka mai balaguro yana son yayi sallar nafila kuma yana sama abin hawa. Kana cikin balaguro, kana cikin motarka ko kana cikin dabbaka ko kana cikin abin nan ɗinka, ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallar nafila ala rahila, akan tagoshi. Yaya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi? Shine ainihin kana saman abin haka zaka balaguro, sai ka jiyo abin hawan taka, kana bisa jaki misali, sai ka tutso ƙeye ya kalli alƙibla, yana kallon alƙibla, Allahu akbar. To shikenan ita duk inda ya ta tahiya ma kawai ta banjama banjama cikin sallah kake, ko da ya saki alƙibla. Haka suka ce kana cikin mota ka, kai ne za ka yi mai, sai ka tana ba kai sallar walha ba, to sai ka duba ina ne alƙibla take, sai ka juya motar ka, sai ka bata lamba ɗaya, sai ka kalli alƙibla. Daga can kuma kana alƙibla, Allahu akbar, kana iftitahi ɗinka, shikenan sai ka karhudo ka kama hanya ka, kana taya kana ima'in ka haka ga masallar ka, sallar ka tayi tana fila, sallar ka tayi. Kaga wannan duk wani abu ne wanda fattaqullaha mastata'tum kenan. Yawa. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Suka ce kallon alƙibla wajen sallah mutum ba zai wuce hali guda uku ba ko yanayi guda uku. Cikin wanga yanayin ɗaya sai ya samu kanya. Na farko, an yakuna al-insanu dakhil al-masjid al-haram.
Mutum ya zamanto yana cikin masallaci mai alfarma, ƙwaryan masallacin inda ginin ɗakin Allah yake, Ka'aba, kana cikin wannan ƙwarye. To nan dolan ka suka ce labudda an tanzura ila ainin Ka'aba, sai ka kwalli asalin ƙwaryar ɗakin Ka'aba. Yanzu ba zan zo ba in ce a'a, ga Ka'aba nan wurin kawai, ni sai in juya kuma in kalli nan wurin. A'a, ba yiwa. Dole yanzu me za ka kallo? Ainin Ka'aba. Ina ne inda ƙwaryar ɗakin Allah yake, nan za ka kallo. Shi yasa za ka ga duk masu sallah harami sai ka ga an yi da'ira, ron ne aka yi. Wanda ke nan bai wanda ke nan lada ba, wanda ke nan bai wanda ke nan lada ba, haka ake. Ko da ɗawafi kake, kana ɗakin Ka'aba kana ɗawafi, kana yi kana yi, kawai sai aka ce Allahu akbar, za a tara sallah, kawai sai ka tsaya ne inda kake, babu zance ina alƙibla. A ai ka gama samun alƙibla, kalli ainihin Ka'aba ce. Wanga baya da matsala. Shi ya yanzu menene laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, shi yanzu yayi qibala ainil Ka'aba ce, shi bai da matsala. Hali na biyu, mutum ya zamanto baya cikin ƙwaryar ɗakin Ka'aba, ko mu ce abin nan farfajiyar hilin masallacin a harami, amma kuma yana cikin abin da ake cewa hududul haram, inda nan ana cewa dukkan shi harami ne. Mun san ba iya ɗakin Ka'aba ba kaɗai wannan masallacin shine harami. Harami yana da faɗi. In ka ɗauka Mina, Muzdalifa, ta cikin harami suke. Wannan lada da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, duk wanda yayi lada sallah ɗaya can wurin sai an baya 100,000, kamar ya mu sai mun yi 100,000 mu yi daidai da shi. Wannan ba dole sai a ɗakin ka, duk inda yana cikin harami. In ka zo, in ka kama hanyar Jidda, za ka gwamnatin Saudiya ta nuna ma ga ƙarshen harami nan. In ka kamo na hanyar Madina, za ta nuna maka wajen Urana ga daidai inda abin nan Ja'rana ga inda daidai haka. In ka kama nan, ina Alaji ko ga Alaji nan da yanzu sai ya ba mu duka labarin nan, ta gabas ga harami, ta kaza ga harami. To iya wannan ƙwarya haramin, yanzu Alaji ne ya je aikin hajji, ko da yake malamai sun ce a bar ba mutane wa fatawai, saboda wani sai ya kwancin ya. Alaji ne ya je aikin hajji, sai ya zamanto otal ɗin da aka sauke su duka cikin yankin harami ne. To sallar da za a yi a nan gidan shi, masaukin ya otal, da wanda ya je a Ka'aba ɗin na ya sallar nan, wannan ladan nan dai ta 100,000 tana nan a kansu, da wanda ya da wanda ya cikin otal ɗin. To illa iyaka dai ba su ana ba alazan dan wani sai ya baje kafuwa kawai ya zana, in ya gama sallar ya ta ɗumin kwankwatsa kwalabi, musamman in ya zama to inda aka sauke su ɗin zuwa harami akwai nisa, sai ka je yana kai ai nan ma an ce ma malamai sun ce in kai nan ma duk lada ke akwai, mu muna nan. To ya je can wurin ɗin da can ɗin, in ka je zuciyar da ta yi natsuwa, gaskiya ko ba gaskiya ba? Saboda ko karatun Qur'ani in ka ji ana yi, sai kaga ka zo ga masu abu. To nan wurin wanda yake cikin harami, hududul haram, inda ake ce ma harami ne, wanda duka yana daga cikin wa man dakhalahu kana amina ɗin nan. To wanda yake cikin a wannan wuri, to shi abin da ake so ya juya ya kalli ina ne masallaci mai alfarma yake, ba dole sai ya kalli ainul Ka'aba ce ba. Ina ne inda masallaci yake, ga hasumiyoyi can ya gani, kenan nan ne inda kawai sai ya juya ya kalla. Ko da lokacin da ya kalla shi nan yayi, amma Ka'aba tana nan gefe, shi bai da matsala. To sai yanayi na uku wanda zai samun kanshi, wanda kuma wannan idan muka duba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya Amina da sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Muzdalifa, ka san duk waɗannan suna cikin harami, amma Arfa ita wajen harami take, Arfa ba ta cikin harami. Amma Muzdalifa, Mina duk suna cikin harami. Aka ce harami, abin da suke ce ma hududul haram, tazara inda haramin yake, wuri wanda yake mai ainihin alfarma. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah da sahabbai suka ce annabi bai ce ayi gewaye ba, ayi da'ira. Kuma mun san hajjin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita, kamar yadda ruwayoyi ke nunawa cewa sahabbai sun kai wajen mutum 100,000 da annabi ya hita da su a hijjatul wada, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda labari ya yadu duk duniya bana annabi zai je ya sauke farali, kusan kowa aka yi cincirin da aka zo aka haɗu da ma'aiki. Akwai sahabban da ma ba su Makka, ai afwan, ba su Madina, suna cikin balaguro, amma da suka ji suka yanke suka zo, irin su Ali bin Abi Talib, shi ba ma ya Madina, amma da ya ji annabi za ya je aikin haji, kuma bai san wani kala aikin haji annabi yayi ba, kirani yayi, tamattu'i yayi, ifradi yayi, kawai ko da ya zo miƙati sai ya ce to ya Allah, na ɗauki niyyar aikin haji irin kala aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai in suka haɗu da manzon Allah ya san wani kala ne, sai to mu je muna tare.
Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. To kaga wanga shine hali na biyu. Hali na uku, ya zamanto baka cikin al-masjidul haram, masallaci mai alfarma, inda za mu cewa ka kalli ƙwaryar Ka'aba. Kuma na biyu, baka cikin garin Makka, inda za a cewa kana cikin hududul haram, kana wajen harami. To wanda yake wajen harami da mu da ke nan Maraɗi duk ɗaya muke, babu wani fifiko da yake da shi akan wajen harami yake. Yanzu kamar mutumin da yake in ka kama hanya za ka taya, ya hita Mina can, ya hita harami, to shi babu wani fifiko a ce shi fifikon ya da mu, a'a, shi wannan fifikon bai sa, amma da za ya tsallako ya shigo daidai iya inda harami yake, ya himu. To wannan da mu da shi baki ɗaya, hukuncin mu da ke da kwai a nan wurin shine abin da ke da kwai, mu mu kalli yankin da muka san nan ne Makka take kawai, shi kenan. Ba dole ba sai na kalli. Yanzu misali, ba nan muke kallo ba, mu mu kalli gabas madaukan lada ba. To me ke nuna maka yanzu nan masallacin nan sada na kabarta sallah, in aka miƙe da ni sai na kai har na bugi Ka'aba? Ba lalle ba ne ba, ba lalle ba ne ba Ka'aba ce za ina iya in je in bugo ma, ina zuwa ba gehen Ka'aba ba ne na bugo, kawai gehen hotel hotel ne na bugo, amma ina ne Makka take? Nan ne yankin Makka, to shi antum ma'amura. To wanga shine yanayi guda uku. Kowa kuma za yi gwargwadon yadda ya samu kanshi. Wanda ke cikin harami, ko kuma mu ce wanda ke cikin masallaci, to shi dole ne ya kalli ƙwaryar Ka'aba. Kai in ce a'a, ai mu garinmu gabas muke kallo, ina ne gabas na wurin? Sai in kalli nan. Yau gabas ɗin garinku da ka kalla don ka nemi kan Makka ne. To kai yanzu ka nemo Makka, ka nemo haramin, ka nemo ƙwaryar Ka'aba, to yanzu sai ka zo ka kewayo ka abin nan. Wanda kuma baya cikin harami, masallaci mai alfarma, amma yana cikin wannan wanda ake ce ma alharam, to shi abin da ake so ya duba ga ina ne inda masallaci yake kalla. Wanda kuma yake wajen harami gaba ɗaya da sauran mutanen duniya baki ɗaya, su abin da za su kallo ina ne inda Makka take, sai su kalla nan. To duk wanda kai wannan, kayi abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin umarce ka. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Suka ce mai sallah ba zai wuce kuma nan wurin tawagga fuskar, ba zai kauce ma yanayi guda biyu ba. Na farko, an ya kuna hadiran muqiman, ya zamanto yana gari, ba bisa halin balaguro ke ba, ya shigo gari kuma yana zamna a cikin garin. To shi yanzu hukuncin 'yan garin ya kama shi. Yanzu misali, ni ina nan Maraɗi, gobe kawai sai in tashi in tayya mai. To in na je mai ta fuskar alƙibla, hukuncin 'yan mai ya kama ni. Ina nan Maraɗi yau, gobe sai in aji ni Madina, hukuncin mutanen Madina ya kama ni. Ma'ana ba za ni cewa ba garinmu ga inda muke kallo ni zani, a'a, sai in kalli ainihin ina ne mutanen Makka ko kuma mutanen Madina suke kallo, ni ma nan shine ainihin alƙibla ta. To a irin wannan, kai sai kai balaguro ka je wani gari ba bisa hanya ba. Yanzu ka tashi daga Maraɗi za ka yi mai, ba ka bar Gidan Rumji ba, ko kuma ɗan ƙara gaba ya hi daɗi, ka bar Dogon Dutse kana neman ballar yara, irin dajin nan na loga, ka ɗibi daji mai tazara, kana ta tahiya, gashin ta daidai kwalta nan kana yi ta ɗiba, kawai sai ka ce bari a tsaya a sallah, kuma kai baka san ina alƙibla take ba, kuma kun tsaya ga daji. To in inda ke da gari ne, ba ku da matsala, suka ci sai ku je ku tambayi mutanen garin, da Allah ina ne alƙibla. Amma in inda ka tsaya ko da gari ne baka ga kowa garin ba, nan kana da matsala. Amma suka ce in kuka tsaya cikin gari kuma garin akwai musulmi, to nan baya halatta gare ka ka ce kawai bari kai kirdado a taharri bayi, ka ce bari in kirdari kawai, bari in canki canki, ina ga kai kawai nan ne, Allahu akbar, ba a haka nan. Ba akwai musulmi garin ba, sai ai ko rubabban musulmi ne sai ya nuna ma ga inda ake kallo ana sallah. Na wani aka ce mai, da Allah ƙarfe nawa ake sallah asuba? Ya ce to ni da tun ina sallah asuba 5:30. Aka ce yaushe rabanka da sallah asuba? Ya ce na kai shekara 7. Kaga kaya sun kwanci. To idan ka zo ga garin, suka ce za ka tambayi mutanen garin, dan Allah ina ne alƙibla take? Kana tambaya sai aka ce maka gashi.
In kuma gari ne wanda akwai mutane masu yawa musulmi, ai ba ma sai ka tambaya, da ka yawata ka ga masallaci, musamman mu yanzu al'adar mu, za ka gano ina alƙibla take. Kana shiga ma za ka ga an yi ɗan mihrabi na liman, ko ka ga an ɗan yi wata alama. Kana dai shiga masallacin za ka gano lalle ga alƙibla nan, kaga ba ka da matsala nan wurin. Yawwa. To in baka ga masallaci ba, to a nan wurin suka ce sai ka tambayi mutanen garin. Ba ka cewa a'a kawai ni nan zani kawai ina ruwana, a'a da ruwanka. To in ka tambayi mutanen garin suka ce ma ga inda alƙibla take, suka ce to haramun ne kai ka ce a'a ba ka karɓar shaƙu ilimin da suka baka na ga alƙibla, kai ka ce ka ɗibi naka, domin yanzu su ne ahlul zikiri a wannan wurin. Kuma Allah ya ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna, su ne ahlul zikiri a wajenka. Suka ce to kuskure ne ka ce kai ka kirdada. Amma in kai balaguro da ka zo sai baka ga kowa ba garin, ko kuma kaddara bisa hanya ne sai mota ta lalace maka, kuma sai ka ga cewa lokacin sallah za a yi ta baka yi sallah ba. To yanzu kuma kana son ka yi sallah, ka kasa ganin alƙibla. Suka ce kawai walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Kawai ka kirdade daidai kai kaga ina ne kai natsuwa. Sai ka ce to kai duniya ta juye maka, an yi ta kewaye kewaye da kai cikin mota baka sani ba. Kai sai ka ce to mu dai ga alƙibla nan. Kawai sai ka ɗiba ne, sai daga baya aka ce ma ga alƙiblan nan wurin, kai kanka ya juye. To a irin wannan lokacin malamai suka ce kawai sai ka kirdade daidai kai yadda kai shikenan, babu wani abu da ke da kwai a kanka. Shi yasa ma suka ce walillahi mashriq wal maghrib. Wasu daga cikin malamai suka ce wagga aya ta sauka akan ainihin mai balaguro wanda ya kasa ina alƙibla take, sai ya aiki da ghalibuz zanni, me rinjayen zaton shi, dan ba za mu ce yaƙini ba inda bai da tabbas, amma ghalibuz zan, mafi rinjayen zaton shi ina ne alƙibla take, kawai sai ya kalla shi kenan, ba komi a kan shi. Mun gane wannan? To sai suka ce kai ne ka yi sallah kawai kake baka ga wanda za ka zai gwada maka ba, kawai sai na ce ni nan ne alƙibla, sai na yi sallah ta. To kuma daga bayan sai ta bayyana gare ka inda kai kalla kai sallah ba alƙibla ba ce ba. To ya sallar ka take? Na yi na ga ba nan ne ba alƙibla ɗin. Suka ce to almusafiru la yakhlu min halatayn, shi ma a wanga ɓangaren shi ma ba zai wuce ɓangare guda biyu ba. Na farko, in yana da ilimi ta hanyar wasu alamomi da ke nuna mai cewa ga alƙibla nan, kamar misali mutum ne wanda ya san ilimin tauraro da Allah subhanahu wataala yake bayanin cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtaduna. To in ya san cewa a'a yana da ilimi, sai ya ce daga kan ya ce da wagga tauraruwar da ka ganta ga ta kaza, wagga Zahara ce, wagga wace ce, wagga Belloto ce, wagga Neptune ce, wagga wace ce. To in ka ga wagga tauraruwar ta kalli nan, to nan ne alƙibla. Misali waɗanda ke wannan ilimin na falaki sun san wannan. To kaga baka da matsala. In kuma a'a ba ai ba, yanzu kana da na'urori na zamani, yanzu wayoyin nan na kama kana iya kana da wani application, wani tsari da za ka yi wanda duk inda ka tai a duniya sai ta nuna maka ga yanzu ba. Yanzu in ka ga mutum ya zama kawai bako a duniya, shi ya so. Yanzu kana iya ka kama hanya ka je gari, ka san sunan garin da za ka kawai. Da ka shi hau abin hawanka kawai sai ka shiga ka danna ka rubuta mata gari kaza kake so. Ita za ta yi ta baka flash ta ma haka ta ma haka, sai ta kawo ka ƙofa gidan mai gari in ba a yi sa'a ba. Kaga ga ka zo lahiya. To kaga in kana da irin wannan tsarin na zamani, kawai sai ka shiga ina alƙibla take, in ta nuna ma haka, to wannan shikenan ba matsala. Kuma wannan wani abu ne wanda aka yi shi da hasashe, aka tsara shi da wasu abubuwa irin wannan malaman ulama'ul falak, malaman falaki. Ko Ibn Taymiyya da yake magana gan sai yake cewa qalla ma yukhti'una, zai wahala su kuskure. Yace ba wai ilimin gaibi ba ne, a'a wani abu ne na hasashe. Tun daga Allah ya ce wa alamati wa bin najmi hum yahtaduna, ba wani abu ne da za su kauce ba. Yace kamar kai ne a ce maka gobe wace rana, yanzu yau muna Alhamis, dan an ce maka gobe wace rana sai ka ce Juma'a, ba wanda za a ce shegewa ne ya ciyo, a'a dama dole ya ciyo. Ko a ce maka jiya wace rana ka ce Laraba, a ce kai dan banza yana da ƙwaƙwalwa, ko gabo ya gano jiya Laraba, sai dai wanda bai san ciwon kanya ba. To shine Ibnu Taymiyya yake wadi, ya ce dan ka ga wani abu ne na ilimin gaibi suka ya ce a abu ne wanda dama haka yake. Yace kamar kai ne a ce ma ɗaya an ƙara ɗaya sai ya zama nawa? Biyu. Ba wanda za a ce ma ɗaya an ƙara ɗaya biyu a ce kaf ya akai ka gano haka, ba wanda za a gano wannan. Yawa. To a nan In ya zamanto a irin wanga yanayin ne, to kaga shi baya da matsala. Zai yi amfani da na'ura, yanzu yana da babban waya, yanzu yana iya kawai ya danna. Yanzu nan da a ce akwai mai application ɗin wayan nan, yana danna yanzu ya yi tsaye nan, ina alƙibla ta ce, sai ga flash ta juyo mai nan wurin. Kenan kaga wannan baya da matsala. Wannan daidai yake da an ce mai ya tambayi mutanen garin ina abin gaɗin yake. Ko dai yana da ilimin sanin ko kuma ya bi hanyoyi da za a sani yanzu na zamani. To amma ɓangare na biyu, shi ya zamanto Allah ya kuna aliman bidala'il, ba ya da wasu dalilai da ke lokaci bai ba, ba ya da wasu dalilai da ke nuna mai cewa ga inda alƙibla take, shi bai sani ba. Kuma aka tambaye, ba ka da ɗan busol, kai ba na me haka nan, waya ka ba ta da application, ce mina na haka nan. To ka wanga shi hukuncin ya daban. To a irin wannan shi abin da malamai suka ce, faya abudullaha bima ghalaba zannuhu alaihi, sai ya bauta ma Allah bi galibin zanni. Ina ne zato na nake ganin nan ne alƙibla. To ko ka daga kai dai ka kalli rana, ka kalli tauraru, baka san komai ba, kawai sai in tsaya kawai inda na gani, kawai ina ne nan, kawai nan ne, kawai Allahu akbar, in yi sallah ta. To shikenan, wanga suka ce in ya gama sallar shi, shikenan babu wani abu da ke da kwai akan shi. To a irin wanga in ya zamanto yana cikin balaguro amma yayi ijtihadi, to shi ma ɓangare biyu gare. Ɓangare na farko, ka zama kai kaɗai ne. Ɓangare na biyu, ku da yawa ne. In ni kaɗai ne, shikenan kawai sai in kalla ina ne, kamar yadda na ce, ina ne na ganin nan ne alƙibla, nan ne, shikenan sai in yi sallah. Amma in tare da jama'a muke, mun yi balaguro, ga Malam Hamza, ga Malam Anas, ga waye, muna da yawa, kawai sai muka tsaya muka ce a tsaya a yi sallah, kun ba mu sai ina alƙibla take ba. Aka tsaya kowa ya duba, muka ce bari mu tsaya mu ga in mu ga ko makiyaya sun zo cikin daji, mu tambaye su da Allah ina alƙibla, ba mu ga kowa ba. Kuma tana iya yiwa fan ne muka yi, tana iya duk dai abubuwa sun tana iya yiwa ba wanda muka gani. Ko masu mota sun zo, muna ganin waɗanga mota 'yan kasuwa ce, su sun yi su sani wannan, muna tsaida su kuma tsoro suke, sun ga mutane a daji yanzu ba yarda, ba mai ba wanda ya yarda da kowa. Wani ma har inuwa ya bai yarda da ita ba, a wani har inuwa ya bai yarda da ita ba. To in ya zama to a irin wannan yanayin muke, agaji da ma zamna kuke in an gaji, ga an sha ruwa an yi waye, kuma a yi tsayuwa, ko ku nemo kujera kuna aza inda sai kun yi gadi na nan, ko kun yi gadi na nan wurin in na ta cikin gari ma wanda zai fige ni ma ba tare ta zai cikin gari ba, ai bai tarata nan wurin. Eh, ta tsayuwa ko eh haka ya kamata. Eh, a zan kafar manan su kenan. Eh, a muna gaba ta biyu ko in ni kadai ne kenan, kawai sai in ga ina ne galibu zanni ɗina, nan ne alƙibla, sai in yi sallah. Amma in mu da yawa ne, to in suka zamanto cikinsu su da yawa ne, kuma kowa ɗuɗɗuɗɗuf ne, ba wanda ya san inda alƙibla take, kuma ba wanda yake da addala'il, ko in ya kalli taurari yana iya gano ga tauraruwa kaza kenan nan ta kalla ga inda alƙibla take, ko kuma ba mu da irin waɗanga abubuwa na zamani wanda za mu zuwa mu ce ga inda alƙibla take. To a irin wanga yanayin suka ce fahum yastawuna fil jahli wal ilmi, ta fuskar ina ne alƙibla duk ɗaya suke, ba wanda ya sani kuma sun jahilta. To a nan wurin baya halatta ku yi jam'i, sai dai kowa ya sallar shi, yusalluna furada. Saboda in na bi Malam Hamza na yi sallah da wani dalili, ni inda ya ce ba nan ba ne ba, ya za in bauta mai da abin da ni ban da natsuwa da shi? Shi ma in ya bi ni ya ce nan ne alƙibla, ni kuma na ce nan, Malam Anas ya ce nan, wane ya ce nan, to yanzu shikenan kowa sai ya juya ba tawari, kowa shi kadai za ya sallah. In na yi sallah akan alƙiblar shi, suka ce ba ni da sallah, saboda me? Ba galibin zanni ɗina ba ne. Shi ma bai da yaƙini, galibin zanni ya aiki da shi. Shi ma in ya biyo ni baya da sallah. To a irin wanga yanayin suka ce kowa sai kalli ya yi sallar shi. Muna fahimta? To yanzu lokacin da kowa ya yi sallar shi ɗin nan, suka ce to ya za a yi daga bayan suka gano ga wanda ke kan dare, sauran ba inda dai jihohi guda nawa ne? Huɗu ne. Kenan in su huɗu ne, dole dai sai an samu uku sun buga gehe, ɗaya ya bugo daidai, ɗaya ya saka cikin raga ko bai sa bayan raga ba.
A irin wannan yanayin akwai hadisi na Amir ibn Rabi'a wanda za mu gan shi nan kaɗan, wanda sai ya bai mu irin wannan. Na ce Amir ibn Rabi'a, Amir ibn Abdullah zai kama mu wannan mas'ala. To a nan mas'ala ta gaba, muna da sauran lokaci? Na'am? A to in yayi mu kwana a nan wurin. Alaikum salam. Shugaba.
Wata shekara da muka je Lagos.
Shekara ta biyu da zuwa duniya.
Sai muka je wani gari. Mu yi sallah ta isha'i. Muna tunanin ƙarfe 1 ne ko da shi wajen ƙarfe kusan 3 ne da wani abu.
Na dare.
Na dare. Wasu na shirya haka a buɗe. Mun zo za mu yi sallah, ba dai yake haka sama, amma ma'ana kawai masallacin. Gashi muna fara yin baki. Amma kawai wani mutum ga wani liman, kawai wani mutum sai ka fita wani sai ya juya.
Ya juya kai.
Sai shi kai ya an shi sai ka wani sai shi. Ai sallah shi da ya kamata mutum da ake. Sai shi tafiya zai tafi da mutane ga yadda suke da.
Yawwa.
Kuma ka zo ka Hankalin alƙibla.
Ka juya, eh. Haka inda shi a tunanin ya ga ƙasar su misali ga inda ake kallo.
Shida ko bakwai.
Allah akbar.
Sai wasu mutane suka ce wasu bare wani muna ta su. Wallahi ya za a yi kai ka zo ku ce kai.
Shi ne inda ai magana ta ƙare.
Shi ne.
Eh, ƙwarai haka ne ƙwarai. Yanzu kamar masallacin gani, yanzu ko bako ko daga sama ya sauko yana shigowa da ya sai ina alƙibla take. Ba sai ya yi tambaya ba, sai dai in ba musulmi bane ba mai sallah. Da ka shigo mu da kaga haka kaga ga inda direba yake can wurin direban masallaci ka san abin nan. A insha Allah sai mu kwana anan, wagga mas'alar ita za mu taya da ita insha Allah, za mu ba abin a hankali a hankali, inda mas'aloli ne waɗanda suna da alaƙa da mu kuma musamman yawan tahiye-tahiye na kama mu da irin waɗanga mas'alolin yana da kyau mu san su. Insha Allah ta'ala gobe sai mu ƙara dasa kan wannan mas'alar. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya fi mana. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci da musulmai da kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya haɗa al'ummar musulmai akan bin littafin Allah da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, duk abin da ya mana tsanani Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, Allah subhanahu wataala ya kawo mana tallafi, Allah ya iya mana da iyawarsa, Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Wannan hali da Gabas ta Tsakiya take ciki muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mu al'ummar musulmi sauƙi, Allah ya sa wannan guguwa da ta taso ya zamanto sanadiyar ɗaukakar musulunci ne da musulmai. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zamanto sanadiyar karyewar kahirci ne da kafirai. Allah subhanahu wata'ala ya sa da lokaci ne yayi na kunyatarsa a duniya da kaskantarsa a duniya da wulakantarsa a duniya, kuma ya zamanto lokaci ne wanda al'ummar musulmi za ta sami izza, kuma lokaci ne wanda zai sa al'ummar musulmai, musamman ƙasashen musulmai, manya-manyan ƙasashen musulmai, in ka ga dama ka ce ƙasashen Laraba na yankin Gabas ta Tsakiya ɗin, su ƙara kama jikinsu, su ƙara ganin cewa ya za a su zama to tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya gaban kowane arni. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina azaban nar. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udhu bika min shururihim ya rabbal alamin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udhu bika min shururihim ya rabbal alamin. Allahumma alayka bil kafarati at-tughati adh-dhalimin. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود ومن ناصرهم يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم لا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.